Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Uzkurul mauta fi salatika, ka tuna da mutuwa, ka rinka tuna mutuwa a cikin sallarka. Malamai suka ce akwai hikimomi mai yawa. Mafi karanci ana da buƙatar a yini ka tuna da mutuwa sau biyar. Domin mafi ƙarancin sallar da Allah ya wajabta maka ita ce sallah guda biyar. Akwai asbahi, akwai azahar, akwai la'asar, akwai maghrib, akwai sallar isha. Hikimar ka rinka tunawa da mutuwa a cikin sallarka, haka zai sa ka inganta sallarka. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi ingantacce, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa ɗayan ku idan zai yi sallah ya rinka yin sallah irin ta mai bankwana. Abinda annabi yake nufi shine idan ka zo za ka yi sallah, ka rinka ji a ranka cewar daga wannan sallar ba za ka sake ƙara wata ba, ita ce sallar ka ta ƙarshe. Ɗan adam, yaya kake tunani yau a ce mala'ika ne ya zo kanka ya tsaya, sai ya ce ka yi sauri ka gabatar da wannan sallar taka ta asbahi, daga ita ba za ka ƙara sallah ba, kana kammalawa zan ɗauki ranka. Aiko duk yadda ake bi a inganta sallah, na yi imani da Allah za ka yi, domin ka san sallar ka ce ta bankwana. Kuma wallahi wallahi tallahi, ‘yan uwa musulmi, mu sani akwai sallah ta ƙarshe. Allah ne ya santa, kai baka santa ba. Don haka duk lokacin da za ka yi sallah ka rinka inganta ta. Ka tabbata da cewar ka yi sallah irin yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Kuma ka yi ƙoƙari ka rinka tuna mutuwa. Tuna mutuwa yana sa mutum ya gyara ayyukan shi. Domin kana ji cewar fa gobe kai matacce ne, in ka mutu kuma akwai hisabi, Allah zai tambaye ka akan abin da ka sana'anta. Ɗan adam baya so a rinka labarin mutuwa, kuma wallahi azimin mutuwa ta zama dole sai an mutu, dole ne. Bana tunanin akwai wani mai bautar wani abu wanda bai yi imani da yaƙinin cewar za a mutu ba. Ɗan bautar rana ne kai, ɗan bautar kendir ne kai, ɗan bautar duwatsu ne kai, ɗan bautar wata ne kai, ɗan bautar taurari ne, ka yi imani da zaka mutu. Wallahi tallahi jama'ar musulmi, ku yi ƙoƙari mu gyara ayyukanmu. Kuma akwai haɗarin babba a lokacin da mutum ya zo mutuwa kuma ya rinka jin baya son ya mutu. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari a cikin wani hadisi ingantacce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ce mana wanda ya zo mutuwa gashi gadan-gadan alamu na mutuwa sun zo zai mutu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahabba liqa Allahi fa inna Allaha ahabba liqa'ahu wa man kariha liqa Allahi fa inna Allaha kariha liqa'ahu. Duk mutumin da ya zo mutuwa sai yake murna yana jin cewar zai haɗu da ubangijinsa, to ko shakka babu Allah shi ma yana son haɗuwa da shi. Haka duk wanda ya zo mutuwa kuma yana ji baya son ya mutu, Allah zai ce ni ma bana son haɗuwa da kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'ar musulmi, ku mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, mu gyara ayyukanmu. Mutuwan nan da gaske ce. Mutuwan nan za ta samu wani yana sallah, wani yana azumi, wani yana sadaka, wani yana zakka, wani yana caca, wani yana shan giya, wani yana zina, wani yana tafi aiki na alfasha. Wani lokacin da yake ƙoƙarin kashe wani lokacin kuma Ubangiji ta'ala shi zai aiko a karɓar nashi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana tashin ɗan adam ne akan abin da ya mutu akai, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, muna tuna wannan rana mai zuwa. Allah yake cewa lan yu'akkirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya taɓa jinkirtawa wata rai a ƙara mata sakan ɗaya ko minti biyu ko minti ɗaya, matuƙar ajalin wannan ran ya cika. Allah ya ce za mu amshe shi. Don Allah, ɗan uwa, ka san wata rana za ka mutu ne? ‘Yar uwa, kin san wace rana za ki mutu ne? Jama'ar musulmi, mun san tashin hankali da bala'in da ke cikin mutuwa kuwa. Manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce da ɗayan ku zai ji ihun da gawa take yi wadda ta kafircewa Allah gurin mutuwa, annabi ya ce la sa'iqa, wallahi da sai ya suma. Ka ji ihun da gawa take wadda ta kafircewa Allah lokacin da ake ɗaukar ranta, annabi ya ce da ɗayan ku zai ji, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da sai ya suma. Jama'a, idan mutum ya mutuwa mummuna, Allah ka raba mu da mummunan mutuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shelanta mana a cikin hadisi ingantacce, ya ce idan kun ɗauko gawa ku rinƙa yin sauri, idan gawan nan ta gari ce ku kai ta gidanta mafi alkhairi, idan gawan nan matsiyaciya ce wadda ta kafirce wa Allah a nan rayuwar duniya, Allah ya ce ku sauke bala'i daga kafaɗarku. Annabi ke cewa gawar da ta yi mutuwa mummuna irin wannan, idan ana tafiya da ita, yasmi'u sautuha illa al-insan, halittun duniya suna jin ihun da gawa take, mutane ne kaɗai Allah ya sirranta ba su ji.
Za ta rinka aina tazhabuna biha, gawa ta rinka cewa ina za ku je da ni, gidan balbalin bala'i da masifa, ta rinka ambato wanda suke ɗauke da ita, wani na yau haɗa kai za a kai ni a turbuɗa ni cikin ƙasa. Wallahi jama'a, mu kiyayi Allah subhanahu wa ta'ala, mu bi dokokin shi gwargwado. Amma wannan mutuwar da kuke ji da gaske za a yi ta. Muna fatan Allah ya sanya aikinmu na ƙarshe ya zama kyakkyawa, don ko shakka babu duk abin da kake akwai na ƙarshe. Akwai sallarka ta ƙarshe, akwai karatunka na ƙarshe, akwai taimakonka na ƙarshe, akwai saɓon Allahnka, duk abin da ka sani akwai na ƙarshe. Allah ka taimake mu mu yi kyakkyawan ƙarshe. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda duk kalmar shi ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah zai sa shi a cikin aljanna. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ka sa kalmar mu ta ƙarshe ta zama to kalimatu shahada ce. Jama'a, wani zai mutu yana sujuda fa, wani zai mutu yana karatun Qur'ani. Allah muna roƙonka, Allah ka ji kanmu ka sami kyakkyawan ƙarshe. Su da jama'a, duk abin da za ka yi ka tabbata da kayi abin da shari'a ta yarda da shi ne, domin kai ɗin ka yi imani da cewar akwai abu na ƙarshe da za ka sana'anta. Wani zai iya mutuwa a gidan giya jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, akwai azabar kabari bayan mutuwa. Jama'a, akwai azabar wuta da Allah zai sa mutane bayan mutuwarsu, bayan an musu hisabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisai mabambanta, ayoyin Qur'ani sun gaya mana azabobi da Allah ya tattala don masu kafirce masa. Amma mutane ba su son a gaya musu gaskiya, mutane ba su son a musu wa'azi, mutane rayuwar duniya kawai suka ɗauka. Idan ka gaya musu gaskiya sai su kamar son zuciyarka ka faɗa musu. Ubangiji ta'ala ka taimake mu gurin faɗar gaskiya da aiki da gaskiya. Amma ina mai tabbata mana da Allah, jama'ar musulmi, ku mu ji tsoron Allah, mu gyara al'amuran mu, mu gyara rayuwar mu. Ku duba yadda 'ya'ya suka kangare wa iyaye, ku duba yadda mataye suka kangare wa mazajensu, ku duba yadda mutane ba su sallah akan lokaci. Ka duba mutum da lafiyar shi da komai, musulmi dan gidan musulmi, jikan musulmi, ka samu sai ya ga dama yake yin azumi na Ramadana. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga dan musulmi ya zazzago wando yana tafiya tsirara. Kaga yar musulma ta taho ta bayyana tsirecin jikinta tana yawo cikin mutane tsirara. Irin su ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce in kan gansu ku tsine musu, daman su tsinannu ne, hallakakku ne ko masu hallakarwa. Jama'a, dukkan mutumin da yake yi kansa hisabi, to insha Allah za ka same shi yana ƙoƙari gurin gyara ayyukansa. Yi wa kai hisabi shine kulli yomin ka rinka auna me ka sana'anta mai kyau, me ka sana'anta mara kyau. Abinda ka sana'anta mai kyau ka roƙi Ubangiji ta'ala ya amsa, abinda ka sana'anta mummuna kuma ka roƙi gafarar Ubangiji. Kada mu zamto daga cikin irin mutanen da in an musu wa'azi ba sa wa'azantuwa, irin wanda Allah madaukin sarki ya fa iza zikiru la yazkurun wa iza ra'aw ayatan yastaskirun, la hawla wala quwwata illa billah. Allah ya ce in an musu wa'azi ba sa wa'azantuwa, in sun ga wata aya, sun ga wata alama, sai su izgilanci, su kafirce wani imomin Allah ta kowace irin hanya. Ubangiji ta'ala ya gaya mana cikin Qur'ani ya ce walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usahum inda rabbihim. Allah ce da za ku ga mujrimai, munafukai, masu laifi wanda suka saban Allah a rayuwar duniya, yadda suke durƙusar da kawunan su gaba ga ubangijin su ranar kiyama, suna rabbana ya ubangijin mu absarna, mun ga balbalin bala'i da masifa, wasmi'ina, mun ji kugin tashin hankalin da bamu taba irin jin irin shi ba, farji'ina, Allah taimaka ka mayar da mu duniya, na amal salihan, za mu koma mu kama aikata aiki na ƙwarai, kuma inna muqinun, za mu kasance masu yaƙini da duk abin da ka turo da shi na gaskiya. A daidai lokacin Allah zai musu tsawa, ya ce ku kauce ku ba mutane guri, munafikai. Walau shi ina la'ataina kullu nafsin huda. Da mun so, Allah ya ce da za mu baiwa kowace rai shiriya tun a duniya ta shirya ta zama mutumiyar kirki. Sai Allah ya ce walakin haqqal qawli minni, sai dai magana ta riga ta tabbata daga gare ni, la amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Allah ya ce sai na cika wutar jahannama da mutane da aljanu. La ilaha illallah. Allah ka kare mu daga azabar wutar jahannama. Allah ka kare mu. Da haka jama'a, duk inda kuka ji an gaya muku gaskiya, ku yi ƙoƙarin ɗabbaka ta gwargwado gwargwado gwargwadon imani. Su haka al'amarin mutuwa da kuke ji da gani da gaske ne. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Ku ji tsoron wani yini yana nan zuwa, shine yinin kiyama, wanda rai bai iya amfani da rai da komai. Wala yuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha adalu wala hum yunsarun, inji Allah. Allah ya ce ran baya iya zuwa ya karɓi fansa, ya ce ban ceton wani, ko bani fansar wani, ko na zo belin wani daga hannun Allah. Anan ne yan sanda za su kama wani aje a yi beli, hukuma ta kama wani aje a biyo ta hanya a kwato shi, banda lahira wallahi.
Wattaqu yawman la tajzi maulan an maulan shay'a. Ku ji tsoron wani yini yana nan wanda masoyi majibinci bai iya amfani da majibinci da komai. Ba wanda yake ikon yi ceto sai dai da izinin Allah. Tabbas mun imani da akwai ceto. Annabawan manzannin Allah za su yi ceto, annabawan Allah za su yi ceto, salihan bayi za su yi ceto. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya taimake mu mu aikata aiki na ƙwarai. Amma ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah don Allah, mu lura da sallar mu, mu lura da zantukan da muke furtawa cewar akwai mala'ikan da aka sa yake ƙididdige su. Ƴan uwa, don girman Allah mu taimaka mu faɗi alkhairi. Ƴan uwa, mu taimaka kada mu kafirce wa ni'imar Allah. Ƴan uwa, mu ji tsoron Allah. Duk abin da Allah ya umarci mu mu yi gwargwadon iko. Duk abin da Allah ya hane mu mu yi ƙoƙari mu hannu gwargwadon iko. Kada mu ɗaure wa baɗala, mu zamto masu baɗala, masu ɓarna a ko'ina a koda yaushe. Wani zancen shi ɓarna, tafiyar shi ɓarna, kallonsa ɓarna, duk abin da zai aikata wanda Ubangiji ta'ala ya haramta ne. Har mutane sun mai da sabon Allah ya zama abin izgili. Idan kana da siffa ta mutanen kirki, wani sai ya ganka ma sai ya aikata alfasha wai dan ya bata mare. La haula wala quwwata illa billah. Kai kuma sai ka tausaya masa, kai masa fatan shiriya, ba dan komai ba sai dan wannan yanayi ne da muke ciki wanda jahilci ya katutu a cikin zukatan mutane da kuma son zuciya da marmarin kwaɗayin sabon Allah ko ta wace irin hanya. Muna roƙon Ubangiji ta Allah ka shirya mu, muna roƙon Allah ka ganar da mu. Ya Ubangiji ta Allah, ka tasirantar da wa'azi a cikin zukatanmu, ka tasirantar mana da ambatanka a cikin zukatanmu. Allah ka samu fifita son ka sama da son kowa. Allah ka samu fifita soyayya ga abin da muke aikatawa akan abin da ka yarda da shi sama da kowane irin aiki. Man amila salihan fali nafsihi. Allah ya ce duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai kansa ya aikatawa, bai aikata kowa ba. Wa man asa fa alaiha. Duk mutumin da ya aikata mummunan aiki shi.